Mutumin da yake da ciwon kai, ciwon kai ya hana mutum wali, ko matarka ko ɗanka ko jikanka ko kai da kanka. Da abin da ya kamata ita in har mace ce, sai a ce mata ta riƙe kanta haka. In ta riƙe kanta, sai a ce mata ta karanta ƙul huwallahu ƙafa bakwai. To in ta riƙe kan nan nata gamgam, to sai ta karanta ƙul huwallahu ƙafa bakwai. To kan ta sauke hannun nata, in ta gama karanta, in ta ce ma ta gama, to shikenan, sai ka ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ce ta sake kan nan nata. To da ta saki wannan kan nan nata, ciwon kan nan Allah ya shafe shi. An shafe mata shi ne, ba ma wani ya je ya dawo ba. Bi iznillahi ta'ala, wannan haka yake. In dai ciwon kai ya dami mutum, ko na iska ne ko na ajali ne ma, to bi iznillahi ta'ala in dai aka yi hakan za a samu lafiyan, sai dai in har daga baya kuma ajalin zai zo. Da ke shi cuta na ajali ba shi da magani insha Allah.